Wanda ne yake ji. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai sai da wanda ne yake ji. Yau da gobe babban darasi mai gyara kuskure ko akasi, komai kake tana abun ba'asi, idan ka zo da san zuciyarka dole ne ta yi maladabi. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai sai da wanda ne yake. Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci, hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi. Yau da gobe, yau da gobe bulala ce mai sai da wanda ne yake ji. Ko ci da sha haƙi ne babba, to shi ma ya hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje.
Yaya?
Dama za ka ga tun ranar da muka magana da kai ban dawo ba, wata 'yar matsala ce.
Dakata. Ai matsala kun kullum bawa a cikin ta yake. Ka taho da kuɗin?
Eh, kuɗi kam ga su.
Nawa ne?
20,000.
Akwai wata makarkashiyar lauje cikin naɗi kuka bi.
Sun cika cicif. Zo mu je mu zauna mai rubutu.
Gaskiya ne.
Kamar yadda shari'a ta ce.
Gaskiya ne.
Ya sunan ka ma ka ce?
Ɗan ma.
Guda ciki shi ya tsaya wa guda nauyin ka.
To kaga yanzu ko ta Allah ta kasance kana da kwakwarar shaidar da zaka zo a baka kuɗinka.
To yanzu yaushe za ka bani mashin ɗin?
Ba dai ka bani kuɗinka ba? Ai ba zan yi wasa da al'amarinka ba. Kana zaune zan kira ka in zo in ce ka zo ka karɓi mashin ɗinka. Ai ba zan yi wasa da al'amarinka ba, musamman ma da na ji ka ce saboda ka taimaka iyayenka ke so ka anshi mashin ɗin.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Taimakon maraya ai wa kai ne. Amma fa kai shiru da bakinka. Domin akwai mutanen da kuɗin su ya daɗe a hannuna, kuma sai na baka mashin zan ba su.
Na gode, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Kar ka damu. Taimakon maraya ai wa kai ne.
Gaskiya ne.
Mai gyara kuskure.
Oh Allah da ikonsa Soban, ai ina ta samun labarinka a wurin abokin naka. To kuma Allah bai sa dai za mu gaisa ba sai yau.
Wallahi Umma, kawai cewa ne yau bari in shigo in gaishe ki.
To na gode sosai wallahi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Na mutumin baya nan ne?
Ai ko bai daɗe da fita ba. Nan ya ci abinci ya ce bari ya ɗan fita, na ɗauka ma yana nan a waje. Anisa,
Na'am.
je ki ɗaki kan TV akwai ₦50, ki ɗauko ki siyo masa ruwa mai sanyi sai a zuba masa abinci ya ci shi ma.
Ba komai Umma, wallahi ki bar kuɗin ki.
A'a, haba haba Soban, ai gidanku ne, me a ciki ka ci mana.
Umma, ga wannan a siyi wani abu.
A'a, haba haba, kai ko zuwa ma da kai ni na ji daɗi wallahi, ba sai ka ba da wani abu ba. Ba har da wasu wahala bayan gaisuwan ma.
Wallahi ba komai Umma. Allah in ya zo a ce mai na zo.
To madalla zai ji, mun gode, Allah ya saka da alkhairi kaji.
To mun gode ɗan uwa, mun gode.
Allah ya bar zumunci.
Mamugunci tamkar kububuwa mai
Haka Allah yake, yakan kawo maka ɗauki a lokacin da kake da buƙatar taimako. Allah ya saka mishi da alkhairi. Saka masa.
Amma ai tuƙin adai sau aikin soja ne. Anya za ka iya kuwa?
Aikin namiji ai na namiji ne. Kuma komai kamawa take yi. Kai ni fa yanzu babu sana'ar da duk wahalar ta za ta sa na kasa yin ta.
Gaskiya ne. To ba damuwa. Za mu yi aiki kamar na sati ɗaya da kai. In ya so sai na fara baka sojan haya.
Na gode ƙwaro, daman na ba harƙalla kuɗin garanto na zai bani mashin.
Harƙalla? Harƙalla? Ina maƙocinka baka shawarce ni ba za ka je ka ɗau kuɗinka ka ba harƙalla.
Yana da baya da kirki ne?
Wallahi kuɗinka sun mula. Sai dai wani ƙadarin na Allah, amma kuɗinka ba za su dawo ba. Ya ci wa mutane kuɗi sun fi mutum 20. Ba wanda kuma ya ba mashin a cikinsu. Ko kuma dan kana gani na kama haka haka ne bai kafi na hankali ko?
Ba za ka yi shawara da ni ba. To billahi lazi da wuya kuɗinka ba ta shiga ba. Dan haka yanzu ka hau mu je wajensa. Amma dai tunda haka ne yanzu hau mu je wajen shi.
Shikenan.
Hau mu je wajen shi.
Shi ya tsaya wa guda nauyin karatu koma na gida, sai dai ashe da bori a gyaɗa, dukan kyautata wanda ya yi mashi bai hana sawunsa ya bi.
Ba wannan ne ya kawo ni ba. Ya maganan mashin ɗin da ka ce za ka ba wannan?
Kawai magana mun gama magana da yaro zan bashi mashin, kawai ka zo ka mun kutse, ka zo ka shigo magana da ba taka ba.
Wannan faɗan uwana ne. Babu maganar wai kuɗe a cikin lamarin nan. Ka faɗa mana ran da za ka ba mu babur ɗin nan. Kawai shine abin da ya kamu.
Magana ta tsefa duk ba nan fa take ƙwaro. Ka san so da dama kai fa ba kun hakan nan ba ne. Ka san so da dama ana sa ranar da za a sa ranar siyo mashin kuma daga baya ta zo ta rubuce.
Na san da haka, kawai yanzu ka faɗa mana ranar da za ka bashi mashin shine kawai ni abin da nake buƙata.
To 20 ga wata mai kama zan ba da mashin.
Ka tabbatar 20 ga sabon wata za ka bashi babur?
Na tabbata.
Ka tabbatar a 20 ga wata za ka bashi babur?
Na tabbata.
Na rantse da Allah in baka bashi mashin a 20 ga wata ba sai nema rashin mutunci. Ka sani 20,000 ma ya ɗauka ya baka ustaz, a naira 10,000 muka kai mai sai ya ɗauki babur ɗin nan ya ba mu, amma ya ɗau 20,000 ya baka ka ne mana yawo da hankali.
Za a cika.
To na rantse da Allah in dai 20 ga wata ta baka bayar ba, wallahi sai na tayan ma da hankali.
Na gaya maka na tabbata.
A'a, ni dai na gaya ma wallahi in dai baka bashi ba in ba sai na tayan ma da hankali ba.
Na yarda.
Rabu da shi, juya mu ci.
Magidanci shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci, hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka su jarabi.
A gane ku, shi ustaz magana ɗaya yake yi. In dai ya fito ya ce za a samu babur ɗin, ni zan ranta ma kuɗin sai mu bashi kuɗin garanto ɗin. In dai ya fito, Allah ya sa mu samu.
Na ji daɗi wallahi.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ustaz, tashi lafiya. Gida.
Assalamu alaikum. Da Allah dan ya haƙuri fa da Allah, ka san abubuwa ne dan yin dumu na cikin gida shine dan riƙe.
Yau ustaz, wannan dai dan uwana ne.
Na.
Mashin na zo ka sama masa kamar yadda ka bani nawa, baka da matsala har so uku. Tun Allah yadda shi ma baka da matsala da shi.
Insha Allah.
To ƙwaro, kafin dai na fara cewa komai, gaskiya babu babur a hannuna yanzu. Fata na ma Allah Ubangiji ya sa alƙawarurrukan da na ɗauka na mutane na cika musu.
To yanzu a cikin wannan wa'anda za a samu ba za a yi mana alƙawarin ko guda ɗaya ba ne?
Wallahi babu ƙwaro.
To yanzu za mu iya kawo kuɗin mu sai mu baka, in ya so a rabon gaba sai ka ba mu.
Gaskiya ba zan karɓi kuɗin ku ba yanzu tukuna. Sai dai na samu wasu alƙawarurrukan wasu mashinan, in ya so sai muku magana sai ku zo.
Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Godiya nake, sai na ji ka. Ina sauraron ka. Na gode.
Mun gode.
Guda ciki shi ya tsaya wa guda.
Haba Asma'u.
Me kuma Ma'u ta yi?
Yanzu Asma'u, abincin nan so nawa zan shigo gidan nan in fita in sake shigowa, ga abinci ina gani a gabanki a aje. Tsakani da Allah ya kamata ba ki sani shi ba ido guba ne. Ko dai ba zan ci ba, ai kyayi kara kyayi alkunya ki ce bismillah ko na san an kula ni. Dan Allah ki dan taimaka ki bani taba.
Na nawa?
Na nawa?
Kwarai da gaske.
Yanzu ni abincin da kike sayarwa mutane dan na ce a bani ba za ki bani saboda Allah ba sai na biya?
Ba ka shi ka ba kanka amsa ba. In banda abinka baka ci da ni da 'ya'yana ba bai zama maka damuwa ba, sai wannan amsa ce za ta dame ka.
Kina ban mamaki wallahi, wallahi Asma'u kina ban mamaki. Bai kamata a ce kamar ke ya kirka irin wannan magana ba, wanda bai sani ba shi ya kamata ya magana. Babu ce ita babun nan kuma babu wanda bai san irin rungumar al'umma da ta yi ba da ba ta yi ba. Babu ta mamaye mu. Saboda haka duk ran da Allah ya kaddara gari ya warware, tunda ba za a zauna a haka ba. Duk ran da gari ya warware ke kin sani duk wani nauyi ɗauke muku shi zan duk abin da ya dace.
Ni duk ba wannan zancen nake so ba, wallahi yunwa nake ji. Da Allah ki taimaka ko ɗanya ne ki ɗan tsakura mini in ɗan kauda yunwar take damuna.
Ƙwaya ɗaya ba zan baka a cikin abincin nan ba sai in biya kai. Ko kuma in kana buƙatar cin na banza, to bari sai na mutu. In aka raba gado, ɗan abin da na bari aka baka ka san ka, to sai ka ci.
Kuma yanzu ga haƙƙin kuma yanzu tsaya kin mutu.
A kan me zan baka? Baka bani ba, baka ba 'ya'yana ba. Ina ta haƙurin zaman aure saboda tsaba kuma neman suna, sai in gingimo wata rigiman daɗa laftawa kaina, ko sai in ɗauki nauyin ciyar da kai.
Saura kaɗan mata masu tausayin mazajen su ƙare a duniya. Kin ga ke nan zuciyata tana ayyana min cewa kina ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama.
Tunda na hana abinci ba.
To ai raina yawuna ya guda. Yawuna ya guda. Ina Allah Allah ga yanda za yi baki na ya dama dama da wannan abinci.
To wai kai banda abin kama? Kaffa ka manta, mace ce da kai mai nema. Ba irin sana'ar da ba ta yi, ta tara gida ma gidan kanta ne, ba haya kuke ba. Sai dai a dafa maka kawai mai daɗi da nama da komai da kayan sanyi, a ce tashi mai gida ka ci. Ko? To kuma menene damuwarka? Fi sabilillahi da zaka damu da wannan garau garau namu dan na siyarwa, mun ɗora jari da kyar, kuma yanzu ka zo ka sa ido ka rusa mu. In ji da ciyar da 'ya'yana ma da nake yi mana.
Kuma yanzu sai kin ga magana ki da kan ki hana ni kuka.
Allah ya baka haƙuri, wai tuni ne maka dai.
Abinci dai kin hana ni, kuma sai kin bi ni kina sossoka mani magana ko? Shi kenan buƙatar ki ta biya. To shikenan. Zan je inda aka damu da ni. Ni zan saɗaɗa inda aka damu da ni. Tunda nan ba zan samu tallafi a nan ba. Ba zan samu tallafi a nan ba. In wata ƙofar ta toshe, mu abin da Allah ya mana ƙofofi ne da mu wanda za mu je mu sani za mu lasa.
Na sani yanzu ba ta dafa, yana can yana jiran ka mai daɗi. A ban mu da garau garau ɗin mu.
Ai sai kin tura ni, ai ba sai kin tura ni ba. Ai ba sai kin tura ni ba.
A gaishe ta.
Ba sai kin da can ke cewa aike na kike yi, aike na kike. Ki da kanki hana ni kuka ko? Zan rayu.
Da abin ka can an ajiye maka har da abu mai sanyi.
To shikenan, zan rayu.
Kuma me zaka ci da garau garau? Wake da shinkafa.
Zan je inda za ka taimaka. Ai ba sai kin yi addu'a ba. Ba sai kin yi addu'a ba. Allah ba zai kunyata ni ba. Yawwa.
Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mabukunan cikinsa za ya zubi. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe ko lalace mai sai da wanda ne yake ji. Sannan akwai waɗansu abokai suna abotaka da haɗin kai ga tausayi sannan ga jin kai, sai dai akwai wata makarkashiya.